Bisa jagorancin gwamnan jihar Maradi, Injiniya Abubakar Shaibu, kwamitin mahardatan Alkur'ani mai girma na jihar Maradi da ke kula da tsara musabaka kowace shekara ya tsara bikin buɗe wata sabuwar musabaka ta shekara ta 2022 da muke ciki a bakin babban tiribin na birnin Maradi. Bikin buɗe musabakar ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya na jihar Maradi, irin su shugaban majalisar mashawarta na da'irar birnin Maradi, Malam Murtala Fakashatu, da kuma babban magatakarda na ofishin gwamnan jiha Ibrahim Sa'adu, da wakilai na masarautar Gobir da Katsina, da limammai da malamai da ma ɗalibai da dai sauran al'umma da suka samu halartar bikin. Bayan buɗe taron da addu'a daga limamin limamai na birnin Maradi, Liman Alma'antuma, da kuma karatun Alkur'ani daga ɗaya daga cikin ɗalibai, an samu sauraren jawabin maraba daga shugaban kwamitin tsare-tsare na musabaka Alkur'ani na jihar Maradi, Shakka Bashir Ibrahim. Ga ma kaɗan daga ciki.
Domin tallafawa al'ummarmu, domin magance wannan matsalar da matasanmu suke ciki, maza da mata, shine muka gani na farin za mu iya gudunmuwar addu'a, game da kullum malamanmu, limamanmu suke addu'a a masallatayin Juma'a, kuma sukan ware lokaci su sai sabkoki na Alkur'ani. Mataki na biyu shine muka ce to matakin mu tsara wannan musabaka domin mu harzikar da matasa akan su dawo ga hayyacinsu, saboda abin da ya sa su suke shaye-shaye, matasa ne ya kamata su kasance har shekara 25 suna wajen malam suna karatu, amma daga sun yi shekara 15 sai su wajen malam, sai su zo ƙarƙashin wato inuwa, su sa buta gaba ta ba su tarbiya, ko su sa salula gaba ta ba su tarbiya, wanda wannan shine yake gurɓata yanayi. To me ya kawo suka ƙaurace wa makarantu? Ababe da yawa ne wanda suka gabace mu sun zakara. A cikin su akwai rashin ba da muhimmanci tun daga hukuma har zuwa ga uwaye. To sai muka ce za a yi wannan musabaka da izinin Allah, sannan da kulawarku da taimakonku da gudunmuwar da za ku bada zai taimaka akan a dawo da uwaye zuwa ga hayyacinsu, a dawo daga matasa zuwa ga hayyacinsu, su dawo zuwa makaranta kyakkyawar dawowa, su yi karatu, su nutsu, su zama manyan gobe.
Shi ma da yake nasa jawabi, wakilin shugaban hafizan Alkur'ani Alhaji Mamman El Malamai Shakariyadun Isaka, kuma ɗaya daga cikin alƙalai na kwamitin musabakar na jihar Maradi, ya yi nasa tsokaci tare da godiya kamar haka.
A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, a wanda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wurin da muka zo domin mu ƙara girmama Alƙur'ani mai girma, domin mu ƙara nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa lalle muna son littafin shi, muna ƙaunar littafin shi, muna goyon bayan littafin shi. A manya-manyan baƙi, malamai da magabata na gargajiya da kuma na bariki da 'yan kasuwa da sauran al'umma da almajirai gaba ɗaya, muna muku maraba da zuwa a wannan gayyata da muka maku kuma kuka samu dama halarta. Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi. A wannan hallara da kuka yi wannan wuri wanda za a girmama Alkur'ani mai girma, aiki ne na lada. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aiki da kuka yi na lada a cikin sikelin kyawawan ayyukan ku ranar alkiyama.
Haka zalika a hukumance dai, babban magatakarda na ofishin gwamnan jihar Maradi, Malam Sa'adu Ibrahim, shine ya jagoranci buɗe wannan bikin na sabuwar musabakar Alkur'ani ta wannan shekara ta 2022. Ga ma kaɗan daga cikin nasa jawabin.
Ina so in yi amfani da wannan dama da sunan gwamnan jiha da bai samu dama halara wannan wuri ba, da suna na kaina, da kuma sunan gaba ɗaya jihar Maraɗi, jaddada godiya ga mayan malamai da suka samu wannan fasa'a ta iya da aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya fara sauko bayani ga hayayyen halitta, ya umarce shi ne da shi karatu. To wannan karatu shi ne aka tara mana mu zo mu halara za a yi. Ina roƙon Allah da ya halicce mu, ya halicci komai da kowa, Shi sa albarka, shi sakawa waɗanda duk suka samu ga fasaha, kuma Ubangiji Allah ya sa mu taron albarka.
Amin. Amin.
Musabakar dai ta bana ta haɗa rukunai guda biyar, za su shahe kwanaki 10 suna fafatawa domin a samu tantance zakarun karatun Alkur'ani mai tsarki tare da a bayar da kyaututtuka a ƙarshen musabakar, inda ake neman 'yan uwa musulmi na waton jihar Maradi da ƙasar Nijar da ma ƙetare baki ɗaya da su tallafa domin samun cikakkiyar nasara ga wannan musabaka don ci gaba da haskaka Alkur'ani mai tsarki tare da kuma ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Mamman Sani Abdu, talabijin Hausa 7 daga birnin Maradi, jamhuriyar Nijar.